Baƙon Al'amari kashi na 44. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Baƙon Al'amari kashi na 43 mun tsaya ne a inda aka kawo amarya Little yayin da Maryamu ta dafa musu abinci bayan wayewan gari da safe. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Maryamu kenan mai halin 'yan aljanna, ya furta a hankali, fuskan ɗauke da murmushi. Part ɗinta ya nufa, ya samu ta haɗa kayan breakfast ɗin cikin basket, ya ɗauko tare da kulle mata ƙofa. Sai da ya ƙoshi sannan ya nufi ɗakin Ayusha, ya same ta zaune gefen gado tana amsa waya. Zama ya gefenta, ta yi saurin matsawa ta manne da jikin gadon. Matsowa ya matse ta sosai. Idanu ta zaro, ya sauke kansa saman kafaɗarta yana sunsunawa. Ai ba shiri ta yanke wayar cikin cewa, "Ok Ummi, Allah ya kai ku lafiya, sai na zo hutu." Jin abun da ummin ta ce ne ya sa ta sauke wayar tana dariya, ta dube shi rai a haɗe. "Wai me haka malam?" Ta yi maganar cike da tsiwa. Bai tanka ta ba, amma ya janye jikinsa, ya kamo hannunta ya miƙar da ita tsaye da ƙarfi ya soma janta. A haka suka fito har zuwa dining, ya zaunar da ita ya ce, "Oya maza ki ci abinci ko ranki ya ɓaci. Bana karyawa da safe. A da kenan, yanzu kam tunda kin zama mallakin Abu Sufyan, dole ya canza don karyawan wuri ya zame miki wajibi." Kwaɓe fuska tai kamar za ta fasa ihu. "Ke nake jira, kina ɓata min lokaci domin ina da abin yi." Motsin kirki ta kasa don ya haɗa fuskarsa zahiran. Tsoro yake bata barin ma da yake zaune a gabanta. "Ok, a baki ke so in baki in tuno miki baya? Ni kam zan ci da kaina, amma ba yanzu ba, dan na sha ti da magani. Wallahi yanzu bacci nake ji." "Me ke damun ki?" "Ciwon mata," ta amsa kai tsaye. Siririyan dariya ya saki kamar ba shine ya ɗaura fuska ba. Ya tsira mata idanu. Jin shiru ya sa ta ɗago kanta da ke sunkuye, idanunsu ya haɗu da juna. Tura baki ta yi ta miƙe da sauri, ya cafke hannunta, ihu ta kwala cike da tsoro. Harara ya zabga mata, ta dawo natsuwar ta, fuska a tamke ce, "Za ki ci da arziki ko sai na sanya miki ƙarfi? Wai me ruwanka da ni? Cikin ka konawa?" Ta furta cikin rawar murya. "Ok, rashin kuryan naki na motsa ko? Ni dai ina da kunya, kawai ka saka min hannu. Na ce maka bacci nake ji." Murza hannun yayi da ƙarfi, ta durƙushe gabansa, idanuwanta har sun kawo ruwa. "Please yaya Abu, kai haƙuri. Wallahi ba zan iya cin komai ba yanzu." Sakinta yayi, ta ruga ɗaki da gudu ta kullo ƙofa. Girgiza kai yayi, ya ɗauki wayarsa da ke ringing. "Ka fito mu tafi, ina son dawowa da wuri saboda ina da patient mai buƙatar kulawa." "Ok, ga nan fitowa angon Ruki." Bakin ƙofar ya je yayi knocking, daga ciki ta amsa. "Zan leƙa su Ammi." Bai jira amsar ta bai bar wurin. Suna kan hanya Abu Safiyan ya ce da Zayyad, "Waye ba lafiya?" "Matana." Shiru Abu Safiyan ya yi don ya gano bakin zaren. Aure rahama ne, ni'ima ce mai daɗi mai wuyar mancewa. Ya rabu ka aurar da gauraye mata da maza alfarman annabin rahama. Amin sabon shiga. Dariya Zayyad ya kyalkyale da shi yana dukan steering. Ɗaya ɗin na ji tsohon hannu. Allah ya yi ma sauƙi. Amin tare da kai. A haka suka isa gidan, Zayyad ya ishe shi da surutu, shi kuma sai tsokanarsa yake yi. Maryama sai ƙarfe 2 saura ta iso gidan, tana sawo kan motar ta haraban gidan ta hango Abu Safiyan zaune. Fakin ta yi ta nufi wurinsa, ta ja kujerar roba ta zauna tana cewa, "Ya da haka Hamma, ina ka baro Little A ɗin?" Ido ya zuba mata ya amsa, "Gidanta." "Wannan san bai dace ba, kuma Allah sai na faɗa masu Ammi don su yi ma faɗa ka gyara." Ikon Rabbi sai kallo. "Yo me nayi kuma madan?" "In ka ji kira kotun su zaka san abin da ka yi." Zai kamo hannunta ta miƙe da sauri, shi ma miƙewar ya sha gabanta. "Ba dan ni ba, ki sanar min da laifina, wallahi zan gyara yanzu ba sai an jima ba. To ka koma gida wurin Little domin gujewa zargin banza a kanku, saboda duk angon ƙwarai ba za ka same shi a waje zaune irin haka ba, sai dai wurin amaryarsa yana tattalinta." Shafo sajensa ya yi cikin murmushi, ya juya ya ɗauko laptop ɗinsa ya daga gabanta ya ce, "Duba ki gani, Abi ne ya sanya ni lissafi, amma bari in kai masa kayansa, in sanar masa Maryama ta ce lokacin Little ne, in maza in koma gida." Kama baki ta yi cikin girgiza kai. "Tun da dan mutum ya yi aure sai aka ce ba shi da lokacin kansa sai na amarya? Ba za ka gane ba Hamma, ba na son Ummi ta ji ba daɗi ne akan baro mata ɗiya da kai ita ɗaya." Oh, Abu Safiyan ya fahimci alfaharinsa. "Shiga ki gaishe su, ki zo mu tafi, don motar da muka zo Zayyad ya koma da ita." "A'a, ni kan ba zan koma da kai ba, kowa ya koma a yadda ya zo." Wayyo ni bawan Allah, matar Hamma ta canza daga jiya zuwa yau, san ba ta son tattalin Hammanta. Dariya ta sanya ta nufi ciki tana cewa, "Ni dai ka yi tafiyarka, dan sai na raka su Ummi airport zan koma gida." Kama cheeks ɗinsa yayi ya furta, "Oh, da a ce haka mata ke da ɗaukan kishi da sauƙi, tabbas da an gama samun rikici. Allah ya ci gaba da baki juriyan hakan matar Hamma." "Amin ya rabbi," Muhammad ya amsa daga bayansa cike da girmamawa. Suka yi musabaha suna riƙe da hannun juna suka nufi part ɗin Abi. Tana zaune a barandarta, ƙaramin glass table ne a gabanta. Saman sa cup ne da kwalbar Maltina, sai plate ɗin Indomie da ke fidda tururi.
A sannu take ci tana huro iska sabida zafi, gashi kuma in ya wuce ba za ta iya ci ba. San bata ci takunsa ba sai zamansa a kujerar da ke kallonta ta ji. Kallonsa ta yi da gefen ido tamkar mai ciwon baki. Ta motsa shi kaɗan ta ce, "Sannu da dawowa." Bai amsa ba, ya ɗaga plate ɗin zuwa sama tafin hannunsa ya soma ci sai da ya cinye tas. Dama ba yawa gare sa ba, sai ya tura mata plate ɗin gabanta. Ya ce, "Ba ni jin gargajiya, in kuma babu ina buƙatar sa yanzu." Kallonsa ta yi ta ɗage gira yana jifarta da murmushi, taɓa baki ta yi ta zuba maltina a kwaf ta ɗauka kenan ya riƙe hannun zuwa bakinsa ya shanye. Kai ta maida gefe ga baki ɗaya jikinta ya saki, sam ta nemi kuzarin yi masa tsiwa ta rasa. Kwarjininsa na daban ne a gare ta. "Waya, tafi aikin lada, ina jiranki, in kuma baki iya haɗawa ba to ki nemi Maryama ta koya miki irin yadda take yi min." Takaici ne ya zo mata wuya ya tokare ta, wai ma ita ce bata iya haɗa zoɓo drink ba. Ba zan ko taɓa haɗa maka ba. Kafar ta ya take ya ja numfashi a hanzarce ta zuba masa idanu. "Ina jira matar yaya Abu." Jingina kai ta yi ta bar masa wurin kamar za ta haɗu, amma sai ta shige ɗaki ta kulle. Ya kwashi kusan awa ɗaya zaune yana jiran dawowarta. Fahimtar da ya yi ta gudu ne sai ya saki murmushin takaici. My little A, ho, ga tsiwa ga tsoro. Amma sum zan gyara mata zama domin ta gane matsayin miji da girmansa babba ne. Yana zaune a nan Zayyad ya zo ya same sa, shi ma ya zauna cikin furta, "Wash. Aure mai daɗi da sanya natsuwar ruhi." Harara ya cilla masa, "Kai dai ka bani wallahi, sabon shiga kawai mara kunya." Dariya ya sanya ya sunkuyar da kai cike da tsokana ya ce, "Afuwan yayi Abu, lamarin ne da sanya mutum sakin layi." Duka ya kawo mishi ya gwabce, suka sanya dariya cike da nishaɗi. Sun nutsu suka tsunduma cikin hira dangane da yadda mutanen duniya mafi yawansu suka koma masu son zuciya, ba su son komai sai kansu da iyalansu, ‘yan uwansu ko ciki ɗaya suka fito ba su cika kula da lamuransu ba, balle su kula da al'umman annabi. Shi ya san zukatan marasa tawali'u ta afka cikin halaka, ta yadda suke burin yin arziki ko ta halin kaka, su tare hanya su yi ƙwace, su sace mutane, sai an biya kuɗin fansa da dai sauran mugayen ɗabi'u. Kai dai bari kawai Zayyad, idan na tuna sadda shedanin nan ya so jefa rayuwata cikin halaka, amma Allah ya kare ni, sai in daɗa gode wa Allah da kuma mahaifana da suka zamo masu yi mana addu'a don samun kariya akan azzalumai da gurɓatacciyar rayuwa. Haka ne kam, ai mahaifanmu su ɗin na daban ne, wanda samun su sai an tona. Allah dai ya ƙara musu lafiya da tsawon rai, ya kuma ci gaba da tsare mu akan dukkanin abin ƙi. Amin. Hakika mun yi dace da samun iyaye masu riko da zumunci kuma masu kawaici da kara. Tabbas da a ce a wani zuri'ar ne, aurenka da Ayusha ba ƙaramin kura zai tada ba, duk da musulunci bai haramta ba. Amma bisa al'ada abu ne mawuyaci hakan ya faru. In kuma ya faru to ƙananan maganganu zai yi ta yawo ta yadda kwanciyar hankali zai yi karanci a tsakanin mijin da matansa. Amma sai gashi kowane fanni sai san barka ake yi, barin ma fannin Ami da Maryama, dattakon ku daban ne da na kowa. Sosai nake yaba musu domin shi Abi namiji ne, wanda in ka sami irin haka tun fil azal zaka ga basu cika tsoma kansu cikin irin wannan badakalar ba. Zancen ka gaskiya ne Zayyad, sai dai fatan Allah Ubangiji ya dawamar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin riko da zumunci da kuma fahimtar al'amarin aure da ya zo mana irin namu. Sannan in za a yi sa ya zamo babu cin amana ko musguna ma wani. Amin ya rabbi. Motsin buɗe gate ya ja hankalinsu, duk suka tsirawa gate ɗin idanu. Maryama ce ta shigo, Abu Safiyan ya saki murmushi mai sauti, ya tura yatsunsa cikin sumarsa ya furta, "Ga mai halin 'yan aljanna nan ta dawo. Ya Allah ka cika mata burukanta na alkhairi, ka dawwamar da ita cikin farin ciki har zuwa ƙarshen rayuwarta. Amin ya Allah, lallai Maryama ta cika mace ta gari mai yaƙi da son zuciya. Broda Zayyad, ai Maryama ta wuce duk inda kake tunani. Na shaida hakan, mijin zuƙa zuƙan mata, Allah ya shirye ka Zayyad. Amin tare da kai." Murmushi suka sakar wa juna, Abu Safiyan ya mai da hankali kan Maryama wacce ta nufo inda suke saba da Abulkair hannunta na hagu riƙe da ba karasuwa wurin su ta yi, ta rusuna cikin girmamawa ta gaishe su. Zayyad ya amsa da lafiya lau adda Maryama. Sun kuyar da kai ta yi cike da jin kunya kiranta adda da yayi. Abu Safiyan kan kallo ya bita da shi sama da ƙasa, suka haɗa idanu ta kwaɓe fuska wai nufin ta ya bari. Murmushi ya sakar mata, ta maida masa da martani, ta shige falon Ayusha da sauri don ta ga yana shirin miƙewa, ba ta son ya bata kunya a gaban surukinta Zayyad. O ni Zayyad, na ga abin da ya ishe ni yau. A gabana kake yi mata wannan kallon mai kama da na mayu? Naushi ya kawo masa. Ya tare, ya samu tafin hannunsa suka kyalkyale da dariya. Tsaye ta yi a falon tana ƙare masa kallo tare da yaba matsaftarta. Bedroom ɗin da ke falon ta nufa ta kwankwasa, shiru bata ji alamar za a buɗe ba, har ta juya zuwa ɗayan ta ji an buɗe ƙofar.
Turawa ta yi ɗauke da sallama, idanu waje take kallonta don bata yi tunanin ganinta ba, zatanta Abu Safiyan ne. Anya Little, kina da gaskiya kuwa? Siririyar dariya ta saki. Me kuma na yi, matar Hamma? Alamun rashin gaskiya na hango cikin idanuwan. Amsar Abulkair ta yi tana cewa, to idanuwanki bai nuna miki daidai ba. Sai a lokacin Maryama take kare mata kallo, ta saki dariya a hankali, ta watso mata harara, ta girgiza kai ta ce, matar yaya amaryanmu, to ya ciwon cikin? Hope ya bari. Eh, ya rage akan ɗazu da safe. Har yanzu blood ɗin bai zubo ba kenan. Ashe ba shi bane, sai da na dawo ɗaki na tuna last week na gama. Kawai ina ga magungunan hofin can ne da Hajiya Lamsiya ta yi ta ɗura mana ya sanya ni ciwon. Oh, ashe ke kika jawo ma kanki ciwon. Kamar ya? Zama ta yi saman stool ta amsa, da kika yi wa Hammana ruwa. Kin ga da yanzu ciwon ciki bai raɓe ki ba. Eh, da kuma yanzu na koma kanwar mai jego ba. Dariya Maryamu ta sanya sosai ta ce, ko mun wayan amarya sai an sha manta. Tsaki ta ja ta zauna gefen gadon rungume da Abulkairi ta amsa, wata amarya kuma sai dai a gaji a barta don ta fi a raina mata wayo. Tam, shikenan, za mu gani ai nan ba da jimawa ba. Ya su Ummi, sun tafi ko? Ta canza zancen. Eh, kila ma sun sauka, ga ma saƙonki na tuna. Ta fiddo leda ta tura mata tana mai cewa, ga nawa da na Rukayya, ƙawarta ƴar Zaria ta aiko da shi, wai bata ji bikin akan lokaci ba. Shi yasa bata samu zuwa ba, sai sako ta aiko da shi, shine ta raba mana mu biyar har da Bilkisu da Anti Salima. Me shi? Duba ki gani. Kwance leda ta yi tana bin kayan da kallo, cikin yatsuna ta tura shi gefe. Na gode, amma ki haɗa da nawa saboda ba zan kashe kaina a banza ba garin shaye-shaye mara ma'ana. Little kenan, ai mace dukkanta sai ta ƙara da wanka. In dai irin wannan wankan ne, sai dai in yi ta zama da datti. Ina zaune kaman gari za ki same ni da zancen inda kayanki suke. Insha Allah ba dai ni ba. Mai da kayan ta yi cikin bag, ta miƙo hannu za ta ɗauki boy, ta cilla mata wani kallo sai ta ja baya kama da baki cikin dariya ƙasa ƙasa ta ce, ban sanya takura Hamma ne. Cike da faɗa ta nuno Maryama, kin san Allah, in har wani abu mara daɗi ya same ni yau na san da haɗin bakinki. Kin ga tafiyata iya masifa, in Hamma ya zo kya sauke masa. Banza ta yi da ita ta wuce ta zuwa falon ta zauna ta yi crossing legs nata tana motsa su kaɗan kaɗan. Fushin takwarar Ummi kukan yaro, ta furta cikin tsokana. Tura baki ta yi ta doki kafaɗarta ta ce, wallahi Little baki da kirki, abu kaɗan sai ki birkice a rasa gane kanki. Bana son abin da kike yi min ne. Ko kin ji na ce miki zaman kwanciya da namiji na zoyi da zaki ishe ni da zancen iskaro? Ai tunda na ce baya gabana babu shi din ne, don haka ki yarda kawai ki daina yi min zancensa. Ba zan yarda ba, domin na san ƙarya kike yi, dan na sha hango ƙaunarsa cikin idanuwanki, haka na san kina yi masa so wanda yake a jininki tun baki san kanki ba. Don haka ki yi watsi da kalamanki tun basu baki kunya ba. Cikin dakiya Maryama ta zara Abulkair daga jikinta ta nufi hanyar fita, saboda yanayin da Ayusha ta faɗa ya sosa mata rai. Shakka babu begen Abu Safiyan ne ya bujiro mata. Maryama ta kira sunanta a hankali. Cek ta tsaya alamun tana sauraron ta. Isowa ta yi ta dafa shoulder ta ce, I'm sorry, baki yi min komai ba Little, ina dai son da ki amshi mijinki da hannu biyu don gujewa fadawa fushin Allah. Ba ni yaro na, an jima zan kawo miki shi. Mika mata shi ta yi don ta gano duk salon kaucewa maganar take yi. Bayan sallar isha'i ta ɗauke sa za ta kai shi don ya soma neman abincinsa. A bakin ƙofa suka ci karo, ta ja baya da sauri. Biyo ta ya soma yi tana ja baya, ya janyo ta ta dawo gabansa. Ya haɗa rai sosai cikin kaushin murya ya ce, na zame miki dodo ne? Ko kuwa salon rashin kunyar naki ne ya zo da haka da in kin ganni kike gudu kamar kin ga mugun abu? Shiru ta yi kanta a ƙasa, ita dai ba ta son ganin sa gabanta saboda cika mata idanu yake yi. Ta soma jin tsoronsa, gara in yana nesa da ita to a nan za ta iya bashi amsar duk da ya zo bakinta ba tare da jin komai ba. To wallahi wannan shine na ƙarshe da za mu haɗu ki nemi gudu ko ki riƙa yi min duban tsoro. In har kuma kika sake, ni kaɗai na san abin da zan yi miki. Sannan ki koma ki haɗa min zoɓo drink ɗin da na ce ki haɗa. Zan kai wa matarka yaronta ne. Ta yi maganar a hankali. To masu kallama da sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin ya za ta kaya.